السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku sallama ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ba mu iko da lafiya muka sauke wannan farali. Fatar ibadar da muka yi, ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah ka ja kwananmu, kwanaki da ranaku cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da kuma yi maka ibada da yi maka biyayya, ya Ubangiji. Na biyu, muna godiya ga Imam akan wannan kutuba da ya kaddamar mai tarin albarka, wadda ɗaya daga cikin kutubobi ne wanda a koda yaushe ya kamata a riƙa malamai da limamai da masu da'awa su riƙa maimaita irin wannan kutubobi da wannan kira zuwa ga al'ummar musulmi, wanda a wannan lokaci, daidai wannan lokaci da muke, abubuwan da kutuba ta yi kira a kai ya yi ƙaranci cikin jama'a. Sada zumunta. Sada zumunta abu ne mai mahimmanci wanda har wata rana aka ce ita zumuntar da kanta, ai kun san Allah madaukakin sarki ba irin mu ba ne. Misali, Allah da bayan shi ba irin namu ba ne. Zumunta da kanta, kamar da mutuwa da kanta tana zuwa tana magana, Alƙur'ani yana magana, ta ce ya Allah, kowa an ba shi nashi rabo, kowa an ce ga muhimmancin shi, ni kuma meye muhimmanci na? Allah madaukakin sarki yake ce mazumunta, bai ishe ki ba, na farko na tsago sunanki daga cikin sunana. Sunan Allah Ar-Rahman, sunan Allah Ar-Rahim. Bayan sunan Allah Allah, sai Allah, sai Ar-Rahman Ar-Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahim. Bai ishe ki ba? Sannan ga wata daraja da na baki, duk wanda ya sadar da ke zumunta, zan sadar da shi da rahama. Duk wanda ya tsinke zumunta, ni kuma zan tsinke shi daga rahamata. Jama'a, Allah fa ke faɗa haka. Ba nan kawai muhimmancin zumunta ya tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake son Allah ya tsawaita rayuwar shi, ya buɗe mashi arziki fala-fala, ya zama mai arziki, to ya sadar da zumuntar shi. In kana son ƙarin arziki, rayuwarka ta yi yawa, ta yi albarka, to ka riƙa sadar da zumunta. Allahu akbar. Tafi wani zai ce ai arzikinka ba ka wuce arzikin da Allah ya sa ko kuma rayuwa. In Allah ya sa za ka yi shekara 60, 40, 50, su ne za ka yi. Ya ake nufi? Malamai suka ce yana yi wa Allah ya ƙara, don Allah shi ke rubutawa, yamhullahu ma ya sha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. In Allah ya ga dama, da shekara 60 ne aka rubuta maka, amma yanzu saboda kana sadar da zumunta ɗinka, sai Allah ya mai da su, ya ce a goge, a goge waɗannan shekarun, a mai da su shekara 80. Haka ko kuma Allah ya ƙara maka albarka, sai yanzu shekara 60 kai, amma aiki da achievement da kai sai ya zama kamar na shekara 60 kai, amma kamar na mai shekara 80 ko mai shekara 100. Kai kaga haka wajen mutane da yawa, malamai irin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imam Nawawi. Imam Nawawi duk bai shekara 50 ba, amma ka duba rubuce-rubucen da ya albarka ta rayuwa. Wasu ma malamai suna cewa Fir'auna ɗin nan da kuke gani, da Allah ya ƙyale shi shekara 40, yasumuhum su'al azabi yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Yana da alaƙa da sadar da zumunta ga mahaifiyar shi da ƴan uwan shi. Ƴan uwa, sadar da zumunta yana cikin hakkin ka, hakkin ɗan adam akan ɗan uwan shi.
Yana cikin da za ka ɗauki ƙafa ka je wajen sadar da zumunta, ziyarar ɗan uwanka, mutuwa ta zo maka, kana cikin ɗaya daga cikin wanda suka yi shahada. Wata rana wani ya tashi, sai ajalin shi ya zo, mala'ika ya sauko mashi ya ce mai, ina za ka? Ya ce wala zan je in ziyarci ɗan uwana. Sai ce ka tabbata ba abin da ya fitar da kai daga gidanka zuwa wannan garin sai don ka sadar da zumunta? Ya ce eh. Ya ce Allah ya gafarta maka. Don haka jama'a, wannan abin ya yi karanci a cikin yanzu. Sai kaga mutum bai san dangin shi ba na kusa ma, balle maganan na nisa. In an yi magana ya ce bai da kuɗin zuwa.